الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan wato halka tamu, wannan darasi namu da muke gabatar da shi lokaci bayan lokaci, mai lakabi da ta'ammulatun qur'aniyya, wato abu nazari, abin izina na ayoyin Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani mai girma ba ana karanta shi bane kawai kamar shafa labari shuni, kawai ka ji ka ce na ji daɗin wannan kissar, tana da daɗi, wannan bayanin malamin yana da daɗi. A'a, ba iya abin nufin ba kenan. Su fa duk mutanen da ake baka labari a cikin Alƙur'ani, tilka ummatun qad khalat, wata al'umma ce da ta riga ta tafi, laha ma kasabat, abin da ta yi na laifi ko na kyakkyawan aiki yana kanta, ko kuma walakum ma kasabtum, abin da za ku yi na kanku yana kanku, wala tusaluna amma kanu yaf'alun, ba za a tambaye ku abin da suka kasance suna yi ba. Ashe kenan idan ana karanta maka Alƙur'ani zai zama kaman wargi kenan, idan labari ake ba ka ji daɗi. Abin da ake so shine ka yi ta'ammuli, ka gano cewa fa da kai ake. Ana baka labarin mutanen da suka yi shekaru dubbai aru aru, ba a san ma lokacin da suka rayu ba, amma Allah ya baka labarin su. Haka kawai za a baka labari kaman ka ji daɗi? Manufar shine mutanen annabi kaza sun yi laifi iri kaza, to da ni ake, ni ma ana gaya min kenan kar na yi irin wannan laifi nasu domin kada na afka cikin irin abin da suka afka. Wannan shine abin da wannan darasi namu ya kunsa. Kenan ba za mu zauna bane mu yi tafsiri ɗaya bayan ɗaya na Alƙur'ani. Abin da muke so idan muka karanta aya sai mu hangi menene ayan nan da ya kamata mu yi ta'ammuli a kanta, inda buƙatar ɗan bayani a kanta mu yi. Amma ainihin manufan darasinmu ɗin nan shine mu gane me ake so mu yi, me ake buƙata daga wurinmu. Na taɓa buga misali a darasinmu da ya gabata cewar misali mutum ne ya zo ya same ka ya ce maka za ka je Kaduna, ce Kaduna ana hawa motoci, duk inda za ka je sai ka hau mota, sai ka nemi wurin kwana ka biya, kuma ana sayar da abinci a wuri kaza. Ana baka labarin Kaduna, amma kai da za ka je Kaduna abin da za ka fara tunani sai ka ce to kenan in na je zan je Kaduna zan hau mota sai na tanadi kuɗin mota, zan kwana sai na tanadi wurin kwana, zan yi kaza sai, wato ana yi da kai kenan. Ba ana baka labarin bane kawai, ana so ka fahimci wani abu. To haka ake wa ayoyin Alkur'ani. Da zaran ka ji ana karanta laifuffukan mutanen farko da wasu wanda suka yi aka halakar da su ko wanda suka yi aka yabe su, to sai ka gane. Ko ana baka labarin ranar tashin kiyama, ai ranar tashin kiyama masu laifi kaza an shigar da su wuta, masu laifi kaza an shigar da su aljanna, sai ka ce to da ni ake yi, ni kuma bari na yi. Wannan shine ta'ammulin da ake so mutum ya yi a duk lokacin da ya ji karatun Alkur'ani mai girma. Muna nan a ƙarshen suratul A'la, wato sabbih isma rabbikal a'la, wanda har mun kai inda wato mun kai bayani akan bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, lalle kawai mutane su suna fifita rayuwar duniya ne akan ta lahira. Galibin mutane yanzu haka ne, rayuwar duniya ake ganin ita ce kan gaba, har ma idan baka da duniyar kai ba komai bane. Sai aka ce lalle lahira ita ce mafi alheri ko matabbaciya. A ƙarshe kuma aka nuna mana cewa wannan ainihin irin wa'azi yana cikin littattafan Annabi Ibrahim da Annabi wato Musa, wanda su ne manya-manyan manzanni bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To za mu shiga sabuwar sura wanda ake kiranta Suratul Ghashiya, wato sura ce wadda take lulluɓe mutane da tashin hankali. Ai an ambace ta ne da wannan suna Suratul Ghashiya domin ita taghshan nas wato bi afza'iha, tana lulluɓe mutane da tashin hankalinta, bala'inta, daga hankalinta, razanarwarta, gaba ɗaya sai ta lulluɓe mutane.
Wato ka ganta gabaki ɗaya, wato ta sanya mutane sun rikice, sun razana. Shine sai Allah yake tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake ce masa: hal ataka hadithul ghashiya? Shin labarin ita wannan mai lullubewa din ya zo maka? Shin labarin ta ya zo maka? Domin Allah yakan bashi labari wanda yake na gaibu da iya irin fahimtar da mutane za su yi. Almuhim dai za su gane cewa tashin hankali ne, duk da cewa duk abin da za a gaya maka na lahira, to duk irin tunanin da za ka yi akan abin ba zai baka ainihin hakikanin al'amarin ba. In abu aka gaya maka shi a aljanna, to ka sani lallai ba yanda kake tunanin abin haka yake ba. In an ce maka akwai kaza a wuta, ga irin azabar da ake, duk irin tunanin da za ka yi ba za ka iya riskar ainihin abin da ake nufi ba, tunda irin wutar ma babu ita a duniya, balle ka ce ga irin ƙona da za ta yi mutane. Sai dai kawai a gaya maka dai ka san cewa dai bala'i ne, tashin hankali ne za ka samu. To ita kuma alƙiyama tana da sunaye daban-daban. Za ka ji an ce mata a wani wurin alghashiya, ko a ce mata yawmul khuruj, ko alqari'a, ko yawmuddin, ko at-tammatul kubra, ko yawmul hasra, yawmul khulud, yawmul azifa, yawmul jam'. Ga sunan dai sunaye da yawa. Kuma idan ka ji abu yana da sunaye da yawa, to yana nuna girman abin da al'amuran da suke gudana a cikin shi. Ko da a duniya ne za ga abu idan yana da girman al'amari, za ga yana da sunaye da yawa. Saboda haka ita ranar tashin kiyama ɗin nan tana da sunaye iri daban-daban bisa ga irin abin da yake faruwa a ranar. Duk abin da ka ji kuma an faɗa, abin yana faruwa ne a ranar. Yawma tubla sara'ir, ranar da za a wato ainihin tona asirin mutane. Yawmut taghabun, kasu nan dai sunaye daban-daban. Alhaqa, duk sunaye ne na wato ita ranar tashin kiyama. Yawmul khulud, to wannan yana nuna wato ainihin yawmut talaq. Ga sunan sunaye ne ga suna a cikin Alkur'ani kusan 20 da wani abu, duk suna nuna wato ainihin ita irin wato girma na wannan rana. To shine Allah yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin labarin ta ya zo maka? Wato ana nuna abin yana da girma, abin akwai ban tsoro. Shin labarin ta ya zo maka? Wujuhu yawma idhin khashi'a. A ranan ne za a ga wasu irin fuskoki suna kankan da kai saboda abin kunya da ya same su, saboda kaskanci da wulakanci da ya same su a wannan rana. Ko dole a razana suke, suna cikin tashin hankali saboda ba su da mafita, asirin su ya tonu. Amilatun nasiba. Allahu akbar. Allah ya ce amilatun nasiba, sun yi aiki, wato sun yi aikin banza, sun sha wahala akan aiki, amma aikin nan na banza. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya biyo ta kusa da wani coci, sai ya ce a kira mishi wato ainihin wanda yake rahib, wato fasto kenan za mu iya cewa, wanda yake lura da coci, shine kamar limamin cocin. Sayyidina Umar ya tsaya, suka ce me za ka yi da shi, me yasa za ka yi? Ka ce ku kira shi. Sayyidina Umar ana kiran wannan malamin cocin, sai Sayyidina Umar ya kura masa ido, sai ya ga Sayyidina Umar yana ta kuka, yana ta kuka, hankalin shi ya tashi, yana ta kuka. Bayan sun tafi sai sahabbai suka ce a'a, ya kai Sayyidina Umar, me kuma wannan har kake kuka saboda shi kana ta kuka? Sai ya ce kawai abin da ya tuna shine ya tuna faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa amilatun nasiba, su masu aiki ne wanda yake suna shan wahala na banza, ƙarshe kuma tasla naran hamiya, za su ɗanɗani wuta mai raɗaɗi mai tsananin zafi. Ashe kenan a nan idan ka dubi wannan aikin, wannan aya, wato aya ce da ya kamata wanda suke yin abubuwa ba da umarnin manzon Allah ba su kuka da kansu, su sani cewa duk abin da kai, ko da a cikin musulunci ne, ka ɗauki wata irin nau'in ibada wadda ba Allah ne ya ce kai ba, kana ta yi, kana ganin an ce maka ka yi, wani malami ya ji ya ce maka ka je ka jata kaza so 10,000, ka je ka kwana kana yi, ko a baka wata wazifa wanda kullum da yamma babu abin da yake aka wajabta maka ba farilla ba, amma wani sai ya ce akwai wani abu za a baka ko wazifa wanda za ka je kullum da yamma kana yi, ko da safe dole sai ka yi, kana ganin kana yin aiki mai yawa ne, kana yin aiki mai wahala. Wallahi ranar tashin kiyama idan ba manzon Allah ne ya ce ka yi ba, wani ne ya tsara maka ka yi, to fa ka sani Aikin banza kai, inda ma za a bakka haka da sauƙi, sai an maka azaba na sabawa Allah da sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ka'idar aiki shine wato ya zamanto gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka yi abin da ya umarce ka, tasdiquhu fi ma amar, fi ma akhbar, ka gaskata manzon Allah bisa ga abin da wato ainihin ya ba da labari akai, duk abin da ya faɗa ka yi. Wajtinabi ma naha anhu wa zajar, sannan ka guji dukkan abin da ya hani kuma ya gargaɗi. Wa Allah yu'bada Allah illa bima shara, kuma kada ka bauta wa Allah sai da abin da shi manzon Allah din ya shar'anta maka. Wannan sharaɗi ne na bin Allah da manzonsa. Dole dole abin da za ka yi na shari'a ya zamanto manzon Allah ne wato ya shirya maka. Amma ba haka ba, to kai ma za ka zama ranar tashin kiyama hamilatun nasiba, wato ka yi aiki ka sha wahala banza, baka da ladan komai sai zunubi, ƙarshen ta kuma tasla naran hamiya, zukan nan ɗanɗani wato wuta mai tsananin zafi, mai tsananin raɗaɗi. A nan wurin muke jan hankalin mutane su gane illa na bid'a, illa na yin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kai ba. Haka kawai mutum kaga yana ta yin wata ibada, kuma ita illar bid'a shine duk nan da ka yi ta yau, to gobe kai da kanka zaka ga cewa ta zama tsohuwa. Domin duk abin da ɗan adam ne ya yi shi, komin kyan abin, in dai tunanin ɗan adam ne ya yi shi, to za a ga bayan kwanaki sai ga bid'a da ana irin rawa kaza sai a canja ta, da ana rawa kaza sai a canja, irin zikiri kaza sai a canja shi, irin kiɗa kaza sai a canja shi. Amma akwai ranar da ka ɗauki Alkur'ani ko hadisan Bukhari ka ce sun tsufa, kullum suna nan sabon su, sai dai kai ka gaji da yi, amma suna nan a sabin su. Saboda haka yan uwa, wannan aya abin tsoro ce, abin faɗakarwa ce, abin razanarwa ce ga wayanda suke yin abubuwa ba umarnin Allah ba, ba umarnin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bid'a in ka yi ta, da ma a ce in ka yin ba komai shikenan ba za a karɓa ba ne, to sai kuma ya zamanto sai an azabta ka saboda ka sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da haka muke jan hankalin yan uwa mu gane cewa yin addini ba yawan shi ba ne, a'a, wanne ne aka ce ai daidai. Idan ka sabawa abin da aka ce ka yi, to ka sani cewa ba za a karɓa ba, ba ruwan Allah da aikin, ba ruwan manzon Allah da aikin. Zaka tashi ranar tashin kiyama kana ganin kai aiki da yawa, sai ya ga cewa aikin ya tafi haba'an mansura. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada cikin wannan abubuwa da muka faɗa, kuma abin da ya kamata mu fahimta a cikin Alkur'ani Allah ka fahimtar da mu shi. Wanda muka yi kuskure a wannan maganganu namu, to daga shaidan ne, muna fatan Allah ya gafarta mana. Wanda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu ladan shi. Za mu dakata a nan wurin a wannan darasi namu na ta'ammulatin Qur'aniyya, da fatan Allah maɗaukin sarki ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.